To ya kamata a san na zo jihar Kano. A to ba ga na zo ba? Yawwa, jihar Kano, tsofaffin gwamnonin jihar Kano, ina kira gare su da babban murya. Ku bar bambance-bambancen da ke tsakaninku, ku zo a gina jihar Kano. Kano ita ce arewa. Ke sa wanda ya ɗebo ƙwaya Kano yake zuwa, wanda ya zo da bankararra aƙida sai yawo Kano. Kowa ya san ya karya Kano, ya karya ina? Ya karya arewa. Shirin da ake da shi na sharri a kan Kano, wallahi in ka san shi ba ka iya bacci. Shiri na sharri a jihar Kano, a to idan aka ɗirka wa 'ya'yanku ƙwaya, ba sai ka ga ɓangare na kashe ɓangare ba, ko ba haka ba? To ƙwaya ai ta yaɗu. Idan aka gina muku wurin baɗala iri-iri, ba sai ka ga kana wa ɗanka kallon biri yana ma kallon ayaba ba, ko ba haka ba ne? Don haka muke so tsoffin gwamnonin jihar Kano, Kano ta yi muku riga, Kano ta yi muku wando, Kanawa sun muku riga, sun muku wando. Ku zo ku aje bukatunku na siyasa, ku yi haƙuri, ku dubi shekarunku, ku duba girman Allah, ku duba daraja Annabi Muhammad, ku ƙyala matsalolinku, ku zo ku gina jihar Kano. Al'ummar arewacin Najeriya suna buƙatar wannan jiha ta Kano da ƙarfinta, suna buƙatar ta da tattalin arzikinta da malamanta da iliminta. Don haka duk abin da zai kawo wa jihar Kano matsala, ana buƙatar ku kiyaye, musamman ku jagorori. Amma wannan ya ɗebi yara ya yi nan, wannan ma ya ɗebi mabiya ya yi nan, a wayi gari jiha tana tangal-tangal saboda ra'ayi, har wani ya ga cewa ya dace ya tsomo baki a kan jihar Kano ya yi yadda ya ga dama. To wannan bai faru ba sai rashin haɗin kan jagororin jihar. Allah ya sa za a fahimta. Eh, abin ba daɗi. Ka taɓa ganin wanda aka yi wa allura ya ji daɗi? Sai dai ya daure. To a daure kawai a karɓa. Allah ya ƙwace mu. To sai matasan sunna, musamman matasan malaman sunna. Babu ko shakka na faɗi wannan a muhadarori kuma a tsakiyar Abuja, inda mala'ul lazina amanu suke da mala'ul lazina kafaru. An faɗi wannan a can, kuma ina maimaitawa a nan. Wato demokaradiyya ƙwallon sharri ne. Ita demokaradiyya har abada ba mafita wace, kuma ba za ta taɓa zama mafita ba. Abinda kaɗai za ka iya samu a demokaradiyya shine wato ka rage wa kanka sharri. Idan za a cuce ka so 10, sai a cuce ka so 5, ya fi sauƙi. Yanzu ya zama kenan ka ɗauki a khaffud dararai ne. Ana ganewa ko? So don haka hanya ita ce ku karɓe al'amura, ku tsaye da tsarin Allah. Wannan ita ce hanya. To amma kafin nan, tunda wannan ƙazantar da ake ciki a lalurancan kama ya ƙuluna, duk da karatun ba haka ba ne, amma a lalurancan matasan sunna dole ku zo ku shiga cikin wannan siyasar, kar ku zama 'yan aiki a ciki. Ni abin da nake cewa, in za a shiga a shiga, in za a fita a fita. Idan za a shiga a shiga da gaske, udkhulu fi silmi kenan. Idan ko ba za a shiga ba, to a fita. Amma mu abin da muke yi, la haza wala zaka ne. Ana ganewa? Yawwa, mu ba mu zama 'yan siyasar ba sak, kuma mu ba mu fita daga siyasar ba. Kai ne malami ka gama surutai, kana so ka tara mutuncinka. Dama kana da mutunci wurin 'yan siyasa? Ba ka san ɗan siyasa ba. Mutunci? A'a. Mutanen da ke bayanka suka sa yana girmama ka dan ka bashi su ya ci zaɓe. Amma shi ba ka da daraja a wurinsa. Haka yake. Shi yasa idan ka zo kana karanta wa ɗan siyasa menene siyasa, sai ta mamaki, ashe malam ma ya san siyasa? A to dama bai sani ba. Wanda ya karanta a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibnu Taymiyya, wanda ya karanta a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibnu al-Qayyim, shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta Jewish conspiracy shine bai san siyasa ba sai kai. Wanda ya karanta khatarul yahud shine bai san siyasa ba sai kai. Kai da mai da mai ka karanta? Political science, 'yan tsalle-tsalle da 'yan dire-dire. Ya wuce haka ne? Don haka matasan sunna, ku tashi ku shiga siyasa. Kun lura? Ba dole in ka fito takara sai ka ci ba. Ina faɗa wa mutane wannan. Wani ya taɓa cewa, malam, A matsayinku na masu wa'azi ya kamata ku fitar da baki a siyasa, mutuncinku zai zube. Ce gaskiya ne. A shi ma gaskiya ce ya faɗa irin tasa. Na ce ka gani? Ya ce eh. Na ce ta riga ta ɓaci, don ni na taɓa tsayawa takara ma a ƙwarai kuwa. Ko ina ka shiga unguwa posta ta ci. Kuma wannan abin da na fara yi, na yi tsaurin ido na fito takara, aka yi ta fama da ni, da aka rasa yadda za a yi, ƙarshe aka bi inda bi aka gano shekaru na bai kai ba. Ana son shekara 25, ni kuma ban kai ba, sai aka yi disqualified.